Wanda har mai girma gwamna ya yi musu ƙoƙari an ka ba kowa tallafin kuɗi naira 100,000, kuma shi ma mai girma Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ya ba da nashi tallafi naira 100,000.
Lokacin ya ko neman zaɓe, na faɗi cewa idan aka zaɓe ni, in zan kashe kwabo na ƙarshe in tabbatar da mun kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, za mu yi.
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah, mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam, sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai Gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Ahmadu na yi domin Allah.
Sokotawa mai dace da gwamna Amadu bai zo wasa ba.
Gaskiyar ka
Shi manufarsa a kawo sauyi a Sokoto, to azal shi bai san cuta ba.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Ilimi ya samu bagire Sokoto don talaka ya samu sawaba.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Ko nan kawai ka tsaya Amadu, kaya ayyukan da ba za su iya ba. Godiya sarkin yamma da ka kawo Amadu ya zama gwamna.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai Gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Ahmadu na yi domin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Alhaji Abubakar Usman daga ƙaramar hukumar Tambuwal Local Government. Har yanzu na sake dawowa a cikin wannan shirin na Gaskiya Ahmadu game da tahiyar da mulki da yadda yake tsare-tsaren ta yadda tsarin mulki. To mu dai mun gamsu da yadda abubuwa ka tahiya, musamman game da yadda ɗauko ayyuka ta ɓangaren tsaro, wanda duk wanda a jihar Sokoto babu abin da ka damuwa ta wanda kai ga tsaro. In ka ji mutum ya ce maka maganar tsaro ba dame shi ba, to jihar Sokoto ba dame shi ba shi ko. Amma duk wanda ɗan jihar Sokoto, maganar tsaro ta dame shi. Kuma mai girma gwamna shina nan shina bakin ƙoƙari ne gwargwadon hali. Mun gani, mun tabbata game da abubuwan da gudana, musamman game da yadda an ka ɗau mataki game da taimaka ma jami'an tsaro da kayan aiki. Sun ka yi ƙoƙari sun ka kubuto da mutanen da an ka kama, waɗanda yake mutanen suna da ɗimbin yawa, ban kan san ko su ko su nauna ba, wanda har mai girma gwamna ya yi musu ƙoƙari an ka ba kowa tallafin kuɗi naira 100,000, kuma shi ma mai girma Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ya ba da nashi tallafi naira 100,000 gare su. Kuma bayan nan ba a tsaya nan ba, an ka kai su asibiti, an ka bincika lafiyarsu, an ka tabbatar da lafiyar kowa cikinsu, sannan kowa an kai shi gidansu, kuma an ka ba tallafi na abinci. To kaga anan ɗaya mai girma gwamna ya yi namijin ƙoƙari wanda yake ba mu saba ganin irin haka ba, amma shi ya jajirce ya aikata haka saboda mutanen da yan uwanmu na, kuma yan jihar Sokoto na, kuma dukiyar jihar Sokoto an ka taimaka musu da ita. Nan ɗai ya yi jajirtaccen aiki wanda yake shi wancan ɗan uwan namu da ya wuce bai taɓa yi musu haka ba, bai ma damu da cewa an kama wani ba ko wani hannun yankin nabin ba ko a babu ruwa ne. Shi abin da dame shi ya za a iya zama shugaban ƙasa. To kuma Allah da yake da iko ne, da yake al'umma an ɗan taɓa su, duk dai ba a cimma nasarori abin da aka sa gaba ba. Amma dai wanga zaɓe da Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi muna na Dr. Ahmad Aliyu, mun gode, muna jin daɗi. Wanga abin ba nasara su ɗaya ta ba, nasarar mutane mu duka al'ummar jihar Sokoto, da mace da namiji, yaro da ba, kowa ya ji daɗin waɗannan abubuwan da gudana. Mu dai mun san a yadda harkar taɓarɓare, wallahi abin nan in ba an samu jajirtaccen mutum ba, to wallahi abin nan akwai matsala wadda aka ganin za a iya shawo kanta. Amma da tsayuwar da shi gwamna ya yi tsayin daka, ya jajirce, ya ba da lokaci ne, ya ba da goyon baya ne akan maganar tsaro, to wallahi muna godiya, muna godiya, muna mai fatan alkhairi. Allah ya sa shi kyakkyawan ƙarshe, kuma Ubangiji Allah ba shi ikon ɗaurewa da ci gaba da yi al'umma haka. Saboda kuma muna godiya ga masu Wannan hilin na Gaskiya Ahmadu game da irin tallafin suka bada, don tana ɗaya muka samu waɗa magoya bayan mu a irin ƙorafe-ƙorafen mu. Don haka su magoya bayan mu suna jin abin da muka faɗa game da waɗanda shirye-shirye, kuma sun gamsu, kuma sun ga eh, lalle abin gaskiya ne. Don haka muna wa Dr. Ahmad Ali fatan alkhairi. Allah ya sa ya ƙare mulkin ga lafiya, Allah ya ba shi ikon tafiyar da gaskiya, Allah shi ba Alu dama ƙara taimaka mishi da shawarwari na ya kai shi ga mahita wadda za ta kai shi ko za ta kai mu gaba ɗaya gaci. Don yanzu kamar muna cikin ruwa na sun kai mu ga wuya. Yanzu a Dr. Ahmad Aliyu shi a jirgi wa an matuƙi Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko.
Na biyar gayyadi ko gayyan na ayyako mi ban mora.